Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa wannan coins na Shiba Inu ya yi nasarar ƙetare wannan triangle pattern ɗin da ya yi, yayin da coins ɗin ya motsa ya kai wani sabon high nashi, wani sabon local high ɗin, wanda hakan yake nuna ƙarfin coins ɗin. Wadda idan aka ce triangle pattern, shine coins yana yawo bai yi sama ba kuma bai yi ƙasa ba, ma'ana dai yana yawo a waje ɗaya, baya siya idan sun ɗan fita su ma kuma sai wannan su shigo su saya. Wadda ga yadda pattern ɗin ya kasance, inda a nan pattern ɗin coins ɗin ya ɗan ta sama, ya yi sama, ya yi ƙasa, yanzu dai ya ɗan samu nasarar ƙetare wannan matsayin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa Bitcoin, wannan coins na Shiba Inu, sakamakon tashi da ya yi, wadda sakamakon transaction da aka yi ta yi, inda ya kai high nashi a wannan shekara, ya sa coins ɗin ya motsa, wadda kenan motsin da ya yi a baya yana da nasara ne da irin yadda aka yi hulɗa da shi, aka yi ta transaction nashi da kuma shiga cikin coins ɗin, wadda hakan yake nuna cewa ƙarfin buyers, masu siya a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kwatsam wannan coins na Dogecoin ya tashi ya ba da riba, inda ya ɗan ba da riba da kusan kaso 9, inda wani masani analyst yake bayyana cewa akwai yiwuwar ma coins ɗin ya motsa ya ba da riba da kaso 20 nan ba da jimawa ba, inda ya bayyana cewa yanayin pattern ɗin da coins ɗin ya nuna, akwai yiwuwar ma ya ci gaba da tashi, yana nuna cewa har yanzu coins ɗin yana da support daga buyers. Wadda wannan shine masanin mai suna Ali, wadda ya bayyana wannan pattern ɗin a matsayin cewa akwai yiwuwar fa coins ɗin ma ya ƙara ɗaga daga inda yake, ya kuma ci gaba da ba da riba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Baby Doge ya yi burning na kusan rabin quadrillion na coins nashi daga cikin supply, wadda dama shi wannan coins na Baby Doge yana da matuƙar supply, wadda supply nashi quadrillions ne da yawa, kusan 400 dai, yana dai da supply sosai, wanda supply nashi ya kai quadrillions, wanda amma su wannan developers na wannan coins ɗin suna ƙoƙari wajen burning ɗin, wadda a jiya dama sun bayyana cewa suna shirin wani burning mai yawa, wadda wannan shine burning ɗin da suka yi na rabin quadrillion, wanda wannan Olaji da yake ƙarin haske a kai cewa burning ɗin da suka kai ya kai 573 trillion, wato trillion 573 suka yi burning a jiyan, wadda hakan yake nuna cewa fa an yi burning gaskiya sosai sosai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan chief legal officer na Ripple ɗin ya yi kira ga jami'ai da kuma hukumomi da dangane da tsarin su na tsarin cryptocurrency, wadda yake ganin cewa kaman tsarin nasu da kaman bai dace ba, cewa yadda suka yi uwa suka yi makarɓiya a cikin kasuwan, wadda maganansu ko kuma wani abu nasu yake tasiri a cikin kasuwan, wadda kamar yana ganin hakan cewa bai dace ba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa ko buyers za su sa coins na Ripple ya ci gaba da tashi sama da 0.5 nashi ya ƙara motsa, inda wasu analysts suke ganin cewa fa coins ɗin yanzu ba shi da wani support da zai iya tashi, akwai yiwuwar ya ɗan dawo baya amma zai ci gaba da tashi, wadda dai duka wannan dai hasashe ne, kasuwar dama a hasashe ake gina ta. Sai kuma nan inda aka gina ta. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan babban hamshakin mai kuɗin kuma mai kamfanin Tesla kuma mamallakin Twitter, wato wannan hamshakin mai kuɗin Elon Musk, ya bayyana cewa ya nemi da a yi watsi da ƙararsu na dala biliyan 250 na Ripple na Dogecoin da ake yi. Ya nemi a yi watsi da wannan ƙarar, ganin yadda su wanda suka kawo ƙaran suke ɗan wasa da hankalinsu akan wannan ƙarar, wadda ƙarar tun shekarar da ta wuce, wadda shi kawai yana so ne.
A wuce wajen akan ƙarar. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin fa na Arbitrum, whales sun yi dumping na kusan 3.7 million na wannan token ɗin, wadda hakan ya sa coins ɗin ya faɗi da kusan 6%. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa bankuna na ƙasar Ingila, sakamakon wani rahoto da matsin lamba, sun buƙaci da su dakatar da hulɗa da abokanansu na cryptocurrency, wadda sakamakon matsin lamba ne ya sa hakan su suke neman masu ɗan dakatar da al'amura na hulɗa da kamfanonuwa na cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan babban sabon investor ɗin kuma babban masani mai suna Michael Burry ya fito a Twitter handle nashi, inda yake ba wa mabiyansa haƙuri akan bayani da ya na cewa su sai da bitcoins nasu a baya, wadda bayan faɗan shi da bai jima ba kuma coins ɗin suka fara motsawa, wadda shi dama abin da ya amfani da shi shine ya hasashen irin matsaltsalu da aka samu a 2007 da kuma 2008 na matsaltsalu wanda da bankuna suka fara gujewa, yake ganin kamar cewa hakan ne zai ƙara faruwa, kuma ya manta cewa an kafa cryptocurrency ne sakamakon wannan matsalan ma yana daga cikin abubuwa da suka saka aka kafa cryptocurrency ɗin, wannan matsalan da aka samu na 2007 da 8 ɗin, wadda ya fito dai ya ba da haƙuri, wadda su followers ɗin ma suka yi mamakin yadda ya ba da haƙuri ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar Saudiya fa tana shirin dakatar da hulɗa, tana kan yanke hulɗa da ƙasar Amurka don samun 'yancin kai na tattalin arziki, wadda kowa ya sani cewa dama in dai Amurka ta raɓe ka, to akwai wani abu da take buƙata ne a jikinka. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa fa wanka ya biya kuɗin sabulu, inda wannan coins na Baby Doge burning nashi da aka yi da aka rage supply ya sa value na coins ɗin ya ƙaru, wadda hakan yake nuna cewa burning ɗin ya yi sosai sosai, ya haifar da ɗa mai ido dangane da value na coins ɗin, wadda dama yana daga cikin abubuwan da ake buƙata in an yi burning na coins ɗin, wadda dama ai burning coins ɗin ana rage supply ɗin ne don shi value na ma coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wata katafariyar stock exchange a ƙasar Germany ta faɗa tsundum cikin harkar cryptocurrency, inda ta yi license, wadda a yanzu za ta iya ita ma hada-hada na cryptocurrency, wadda wannan babban ci gaba ne a kasuwar irin manyan stock exchange, wadda kasuwar stock exchange take da ƙarfi, a ce tana shiga ita ma tana komawa harkar cryptocurrency. Ai wannan babban ci gaba ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan bankin na UBS ya ba da wani rahoton cewa 20% zuwa 30% zuwa 20% ko ma zuwa 30% na ma'aikata na Credit Suisse, wannan bankin, bayan taking over da suka yi na bankin, sun sallame kusan 20% ko 30% na ma'aikatan bankin na shi Credit Suisse. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan coins na Ethereum ɗin fa yana nuna wani abu, yana nuna wani sign na ban sha'awa, wanda ake ganin ake hasashen cewa akwai yiwuwar ma coins ɗin ya kai dala 3,000 a second quarter wannan da muka shiga na 2023, wadda hakan yake nuna cewa coins ɗin fa yana nuna wasu technical indicators na cewa fa akwai yiwuwar coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wata ƙara da aka shigar ta buƙaci a ba da dala biliyan 1 na a matsayin diyya sakamakon asarar da aka yi na Binance da kuma shi sakamakon asarar da aka yi a Binance, wanda suke buƙatan wannan diyya na dala biliyan 1, ita kanta exchange ɗin ta Binance da CZ da kuma wasu manya jagorori a cikin ita wannan exchange ɗin, wadda wannan ɗin iya da alaƙa, wadda wannan ɗin kamar shi ma wani sabon ƙara ne aka kai, wadda kuma bayan ga wancan ƙaran da suke yi na da su da hukumar Commodity and Future Trading, wadda hakan yake nuna cewa fa Binance tana cikin wani hali. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange ɗin fa Tana cikin matsanancin hali ko kuma tana cikin wani hali a hannun ita ƙasar nan ta Amerika, wadda masana kasuwanci suke ganin cewa akwai fa matsala fa, sai yadda Allah ya yi, sai yadda Allah ya ƙwaci wannan, sai yadda Allah ya yi da wannan exchange ɗin fa ta Binance. Ma'ana dai fa wannan exchange ɗin ta Binance sai yadda Allah ya yi da ita, ganin yadda ƙasar Amerika ta kunno wuta dangane da ita wannan exchange ɗin fa. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa fa an ci adoption na cryptocurrency a ƙasar Singapore fa yana ƙaruwa sosai sosai, da wani rahoto yake nuna cewa fa kusan 40% na ƙasar suna holding na cryptocurrency a yanzu, wadda hakan yake nuna cewa fa cryptocurrency ɗin ya karɓa a duniya sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan matashin yaron nan Justin Sun ya fito ya bayyana cewa wa'adinsa na ambassador na World Trade Organization fa ya zo ƙarshe a 31st March nan da ya wuce, wadda a baya ya yi musun hakan. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa Binance ta yi burning na kusan 1.6 billion na Terra Classic. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa an yi burning na Shiba Inu wanda ya kai 149 million a 24 hours da ya wuce, wadda wata wallet ita ɗaya ma wadda ba a san na waye ba ta yi burning kusan 136 million. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa a yanzu fa littafin Bitcoins yana daga cikin best wani littafin da aka fi siyarwa a kan dandalin Amazon, wadda hakan yake nuna cewa fa yanzu duniya fa hankalinta ya juya kan harkar ta cryptocurrency, wadda dama haka ake buƙata. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.